Kano, kamar yadda kuke gani, ga shugaban jam'iyyar jihar Kano can, Abdullahi Abbas, tare da dukkan masu ruwa da tsaki da suke bayansa suka tako masa baya, wanda za a je wannan hukuma ta INEC domin shaida mata wannan kurakurai da yake na sanar da zaɓe da aka yi na gwamna da aka yi ranar Asabar, wanda kamar yadda kuka gani mutane ne ga sunan, mutane ne iya ganinka suka fito domin zuwa hukumar INEC ba tare da zagin kowa ba, ba tare da cin mutuncin kowa ba, domin shaida mata, domin yi mata koke akan yanayin da zaɓen nan yake a ciki, bisa samun kurakurai da aka yi wanda bai dace ma a ce an sanar da wanda ya ci zaɓe ba har sai an kammala zaɓe a wasu gurare waɗanda aka samu matsaloli na zaɓen, wanda ƙuri'a ta kai kimanin ƙuri'a 300,000, kusan akwati 564. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, 'yan jam'iyyar APC masu rajin zaman lafiya, masu neman zaman lafiya sun fito ne domin yin wannan tattaki domin a je a shaida wa hukumar INEC domin ta ɗauki mataki. Kamar yadda kuka sani, ita hukumar INEC ta ba da dama cewa bayan ta sanar da zaɓe, ta ba da sati ɗaya domin mutum ya je ya shigar mata da koke na wani abu da ya faru a wannan zaɓe. Kuma idan a cikin sati ɗayan nan ta duba ta ga abin nan ya yi, to wannan hukunci da ta yi takan iya juya shi, takan iya canja shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan tawaga ce ta shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq. Ga sunan kowa dai, tawaga ta yi yawa, ba sai na karanto sunaye ba. Wannan shine kamar yadda kuke gani, an fito babu sanda, babu gariyo, babu wani makami, kawai rubutu ne aka yi. To alhamdulillah. Gashi nan ana kiran sai an canja. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, tawaga tawaga ce ta mutane daga ko ina sun fito domin nuna Allah wadai da wannan abu da shi wannan REC ya yi, ya sanar da zaɓe bisa ba a kammala shi ba. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi nan ana ta fitowa. Tawaga ce dai ga ta nan da yawa, tawaga ce ga ta nan da yawa, an fito iya ganinku. Wannan jama'a sun fito domin nuna Allah wadai. Bari.